Daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke fama da matsalar tattalin arziki, wanda haka ne ya sa gidauniyar AUG Foundation ta ƙaddamar da tallafa ma marayu da 'yan gudun hijira a garin Tsafe da ke ƙaramar hukumar mulkin a Tsafe a jihar Zamfara. A lokacin da yake gabatar da waɗanda za su amfana da wannan tallafi, wakilin mai wannan foundation, Abdul Bala Gusau, ya bayyana cewa wannan shiri AUG Foundation ya ƙirƙiro da shi ne domin tallafa ma al'umma, musamman ganin halin da al'ummar jihar Zamfara take ciki, wanda al'umma da dama sun zama 'yan gudun hijira, waya Allah ko dai an kashe masu mahaifa ko kuma sun zama ba san inda mahaifan suke ba. A cewar shugaban, sun ɓullo da wannan shirin ne domin ba da tasu gudunmuwa domin kawo sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara. Bikin dai ya samu halartar mai martaba Sarkin Tsafe, 'Yan Doton Tsafe, wanda ya yi bayani dalla-dalla tare da godiya ga shi mai wannan foundation. Haka zalika, su kansu waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi sun yi godiya ga shi wanda ya ƙirƙiri wannan foundation da kuma roƙon Allah ya ƙara azurta shi da kuma yalwanta irinsa a cikin al'umma. Ga dai cikakke da wannan shiri ya gudana a fadar mai martaba 'Yan Doton Tsafe da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a jihar Zamfara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon zuwa wannan rana kuma wannan gari naku. Kamar yadda ka ji, mai martaba, a yau wannan masarauta mai albarka tana karɓar bakuncin gidauniyar AUG Foundation. AUG Foundation gidauniya ce wadda aka assasa domin taimakawa bayan Allah marayu marasa ƙarfi da gajiyayyu. Kuma alhamdulillahi, dukkanin ababen da wannan gidauniya yake yi bata tsallake wannan abin da aka assasa ta ba. Al'ummar da ake taimako a yanzu al'umma ne waɗanda ko da za a taimake su ba su ma san ya taimake su ba, kuma ba san waye yayi ba, kuma ba san ina taimakon hito ba. Idan masu bibiya za su gani, a garin Gusau a yanzu ina ganin babu wani tallafi wanda ke yawo cikin talakawa kamar wanda AUG Foundation take yi. Muna ba da tallafi na abinci, tallafi na abinci irin wannan wanda an baka kila sai ka wata 5 baka dawo ba. Dan duk wanda za a ɗauka yanzu an samu labarin kila yana cin ganye ya babin aka ta aka sau buhu guda na aka so buhun gwamnati da taliya da kuɗin cewani aka bashi, to kamar an bashi wata watanni ya je rinka cin abinci. To wannan mun yi shi bila adadin. Ina ga satin da ya gabata a fada mai Sarkin Gusau mun kaddamar da ba da tallafin abinci shinkafa 25 kg ga mutum 100, wanda alhamdulillah mun yi kuma ya isa al'umma kai tsaye. Mun ba da tallafi na karatu ga al'umma daban-daban, makarantu daban-daban, wanda suka shahi ɗayan talakawa ne wanda ba sa da hali na zuwa su biya kuɗin makaranta. Ina ganin a makarantar da muka biya Las Polytechnic Kaura, an fara jarabawa a yau. Labari ya sami cewa akwai wanda ba su biya ba kuma ba su shiga jarabawa ba. Cikin ikon Allah, wannan bawan Allah Malam Abdulhafiz zai ba da umarni amma za a tai a biya gobe a jarabawa da suwa, ko muka yi wannan aiki. A yanzu a banka martaba, a yau mu za mu kaddamar da ba da tallafi ga mutum kwara 100 marayu waɗanda suke da buƙata taimako ta musamman. A nan yanzu za mu kira wasu daga cikin waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Wasu za a ba su kuɗaɗe, wasu za a ba su shinkafa kamar ɗaga ma. Yanzu a nan gaban ka za mu ba mutum 100, mutum 150. Allah su da bayan an hita za a kira su a ba su wannan tallafi da za a ba. Amma a yanzu gaban ka za mu ba mutum 100 wannan tallafi su je domin su je. Kuma envelope da ke anoji, duk mutum guda za a ba shi ₦5,000. Ga da muka sani ne na rayuwa yanzu, duk wanda ka ba ₦5,000 kamar ka ba shi abin da zai kwana 2 yana ci wannan gidan shi. Muna fatar ka sama wannan yaro naka albarka, ka sa wannan shi da albarka, da kuma Allah shi ƙara maka lafiya da tsawon rai da kuma yawancin kwana. Assalamu alaikum.
At-takbir! At-takbir! Ban ji ba can wurin mata don ku ne. At-takbir! To, da wannan za mu je kai tsaye ga mai martaba babanmu, jagoranmu, mai martaba 'Yan Doton Tsafe, Alhaji Muhammadu Ba, domin ya gabatar da jawabin kaddamawa. Ya mai martaba. Ko in riƙe ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Ina matuƙar farin cikin zuwa irin wannan abun alheri da ya same mu. Ina jin sunan bawan Allah nan shekara da shekaru, amma yanzu kafin in hito wurin nan ta hanyoyin communication na zamani na yi magana da shi baki da baki.
Kuma ya ce mana wannan abun farawa ne kurum. To irin su Allah shi ƙara yawaita mana irin su waɗanda suna nisan duniya amma ba su manta da gida ba. To mu kuma muna faɗa masa cewa in Allah ya so koyaushe za mu ci gaba da yi masa addu'a, za mu ci gaba da ba da goyon baya ga wannan aikin alheri da ya saka yake yi. Daga ƙarshe muna godiya ƙwarai da gaske da aka tuna da mu, aka sa mu cikin tsari, tunda ba mu kaɗai ba ne Zamfara. An yi Gusau, gashi fa an zo Tsafe ana yi. Don haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. Kuma a faɗa masa cewa wallahi mun gode, ba kuma za mu taɓa manta da shi ba, kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a har illa masha Allah. Allah saka da alheri.
Mai martaba 'Yandoton Tsafe Alhaji Muhammadu Bawa kenan. To yanzu za mu je kai tsaye wurin jerin sunaye mu gayyato ya ƙaddamar, sannan mu a ɗanyi ba, a ɗanyi ba. Ina list ɗin na yake? Yawwa.
Muhammad Bashir mai waya.
In amhara da mata. Ina mata suke? Ko duk game suke? Muhammad Bashir mai waya. Muhammad Bashir mai waya. Bai nan. Ina? To Allah
Ina wanda suke tare?
Zo ga nan, matso, matso. Jiyo nan, jiyo. Ba da hannun ka gaisa. Ba gaisa. Yawa, an shi to. An shi. Dubo nan. Ina Suleiman Bashir mai waya? Shi ne nan kusa gare. To. Eh, gaskiya ne. Ina Musa Nasiru Jaɓi? Mu ku tahi. Musa Nasiru Jaɓi. Ina? To. Masha Allah ya taimake mu.
Yo baya, yo baya.
Abdul Aziz Adamu. Abdul Aziz Adamu. Ba shi. An shi. An shi. Yawwa. Ina Ibrahim Sa'idu? Ibrahim Sa'idu. Biliya Kabiru. Biliya Kabiru. Biliya Kabiru.
Nan sai sun baka space don masu wucewa, don haka za a taɓa ma tripod.
To, ina Suleiman Taylor? Suleiman Taylor. Suleiman Taylor. Hawwa'u Buhari, one in town. Hawwa'u Buhari. Ga ta can ko? Hawwa'u Buhari. Bello Aliyu Rufa'i. Bello Aliyu Rufa'i. Bello Aliyu Rufa'i. Yana nan? Bai nan. Ahmad Bala. Ahmad Bala. Shi ma bai nan. Ina Bello Aliyu? Kai Bello Aliyu? To.
Kai, kallo nan.
Ahmad Bala na nan? Ahmad Bala bai nan. Ina? Balkisu Sani. Balkisu Sani. Fatima Haruna ta biyo ta. Balkisu Sani, Fatima Haruna ta biyo ta. Ku ɗan buɗa mata nan, ku ɗan buɗa mata.
Fatima Haruna.
Balkisu Sani. Fatima Haruna. Ina? An kai 20 sai a tsaya. 20. Fatima Haruna ba ta wuri ta. Halima Kabir mai kaza. Halima Kabiru mai kaza. Halima Kabiru mai kaza. Ba ta nan. Hurera Aliyu. Hurera Aliyu. Hurera Aliyu. Ita ma ba ta nan ko?
Halima Kabiru mai kaza.
Mai kaza, ga wakilin ta nan.
Ina? Ina? An yarda da shi ko?
Ya ta ce.
To, ya ta ce, bismillah.
Innata ce ta rasu.
Okay, hure.
Wancan wata.
Shi Halima mai kaza ko? Hurera Aliyu. Hurera. Mansur Bahaɗeje. Mansur Bahaɗeje. Hurera ba ta nan.
Kallo nan ne.
Mustapha mai gyaɗo, mai gyaɗo ne?
Mustapha Muhammad Gyado.
Mustapha Muhammad Gyado. Eh? To, mai martaba, bari mu koma baka haka nan. Wai akai 20. Wasila Ibrahim.
Wannan baya za ka
Wani? Okay. To, Waɗannan yana ganin to ko mu tsaya nan, mai martaba ya huta, sai mu a ci gaba da annan wurin. Mai martaba, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To ina masu kuɗi su asuwa? Su ne nan? Aisha Bello. Aisha Bello. Zainab Sa'idu. Aisha Bello. Zainab Sa'idu suna nan? Ke awa. Ke awa. To Zainab Sa'idu. Dan cire wanga abun ɗan kaɗan. In an baki sai kin mayar. To a shi. To sai Usaina Aminu na Inna.
Usaina Aminu Anan.
Ana nan ne ko? To akwai Sadiya Sharu. Sadiya Sharu. Eh? Sharu ne ko? Usaina Aminu na Ana. Usaina Aminu dan cire wanga abun, dan cire ke ku ba su ɗauka su ɗauka. Eh? Zainab Sirajo. Zainab Sirajo. Zainab Sirajo. Asma'u Rabi'u Tabiyota. Zainab Sirajo. Tana nan? Zainab Sirajo.
Ina take ne?
Asma'u Rabi'u. Ga ta nan ko? Lami Sharu.
Jarumi.
Lami Sharu.
Ok. A cire kawai.
Lami Sharu.
Da Allah in an kira a ansa da.
Sa yadda muka so.
Ai kawai zai a ɗauke shi haka.
Waɗanda duba su. Hawwa'u Rabi'u. Nan ko? Hawwa'u Rabi'u. Hawwa'u Rabi'u. To ina ganin bari. Daga nan Hafsatu Rabi'u. Nafi'u Shehu. Nafi'u Shehu. Nafi'u Shehu ko duk ba su nan. Ina ganin bari mu Abba Nura.
Sai mun ɗauke da men da men.
Abba Nura. Abba Nura. Asma'u Isa Haruna. Asma'u Isa Haruna. Sakina Musa Ille. Sakina Musa Ille.
Ille. Ille. Okay, ai an gane, an gane.
Wallahi dai Bahaushe nake.
Wannan gaskiya ne.
Hausa ko a makaranta. Kuma a ce abu ne da abu. Ba haka yake ba. Don na ce ille ba za a gane. Sakina tana nan.
Mun yadda.
Mustapha Adamu Rakebu. Mustapha Adamu Rakebu. Bai nan ko? Kai, daga nan kuma akwai wahalar zuwa nan. Umma Garba.
Daga can akwai.
Jamila Garba. Umma Garba. Ke awa. Eh? A dan buɗe murya. Sakina? Sakina Musa Ile. Mustapha Adamu Rakebu. Umma Garba, Jamila Garba, Hafsatu Alƙali.
Ɗaya muna hoto.
Hafsatu Alƙali.
Abin da
Hafsatu Alƙali. So, Kausar Husaini.
Okay.
Kausar Husaini. Yake. Eh?
Ga Umma Garba.
Umma Garba, to na Jamila Garba.
Na wanga envelope ɗin da a hannuwa ne ba. Da baya kuma sai ya ba mu guda sai mu ɗauki hoto.
Kausar Husaini. Ina? Kausar. Kausar.
Kausar.
Eh?
Suleiman Sa'idu.
Suleiman Sa'idu, gashi ka amfana da wannan tallafi na Hafiz Foundation, me za ka ce gare shi?
Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ji kan uwayen shi, Allah ya biya mashi bukatocin shi na duniya da lahira.
Amin, amin. Ya ka ji yau da ka samu wannan tallafi?
Na ji daɗi.
Sosai.
Zan je gida in kai.
Masha Allah.
Allah ya saka mashi da alheri. Allah ya biya mai bukatocin shi.
Shafa'atu Aminu.
Shafa'atu, gashi kin samu wannan tallafi, ya kika ji?
Daɗi.
Eh?
Daga murya. Na ji daɗi.
To sai da addu'a zaki ma wannan bawan Allah da ya baku wannan
Wanda ya ba mu, Allah saka alheri.
Na'am?
Abdullahi Ibrahim.
Abdullahi Ibrahim, gashi ka samu wannan tallafi na yau, ya ka ji?
Gashi na samu wannan tallafi na yau, gaskiya na ji daɗi, Allah ya saka mai da alheri.
Na'am.
Allah ya sa aljanna ce makomashi.